Gwamnan Jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ce Allah ne kaɗai ke yanke hukuncin wanda zai zama shugaba, yana mai jaddada cewa babu mutum ko ƙungiya da ke da ikon naɗa ko hana wani samun mulki. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin ganawarsa da alhazai da jami'an aikin hajji a Makka a ranar Laraba yayin ziyarar Sallah. A cewarsa, mulki amana ne daga Allah, kuma shi kaɗai ke ba da shi ga wanda ya so tare da karɓewa a duk lokacin da ya ga dama. Ya kuma shaidawa alhazai cewa ya miƙa dukkan lamuransa ga ikon Allah dangane da makomar siyasa, yana mai cewa hukuncin Ubangiji ne zai tabbata a kowane yanayi. Haka kuma gwamnan ya shawarci alhazai da su tabbatar suna da katin zaɓe mai inganci, tare da ƙarfafa waɗanda katinsu ya ƙare su sabunta shi da wuri. Ya kuma buƙaci dukkan 'yan ƙasa da suka kai shekarun yin zaɓe amma ba su yi rajista ba da su yi, domin su taka rawa a zaɓen shugabanni. A cewarsa, samun katin zaɓe na taimakawa wajen zaɓar shugabanni na gari da kuma gina ƙasa mai inganci.
Duka na saurara, amma makasudin ma ziyarar na daidai, kamar yadda na ce, mu sada zumunci. Yi muku barka da sallah, kuma a yi mana addu'a, a ƙara yi mana addu'a. Domin addu'o'inku addu'o'i ne wanda kuna yi, Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓa, musamman saboda ƙarfin wannan ibada ta soke farali da kuke. Muna fata za a ci gaba da yi mana addu'a, za a ci gaba da yi wa jihar mu addu'a, za a ci gaba da yi wa Najeriya addu'a. Kuma na ji daɗi saboda matsalolin da aka gaya min takaitattu ne, kuma kamar yadda aka yi jawabi ko bayani, an tabbatar da cewa an yi maganinsu. Amma babban abu shine, a yau da na fita, ni ban gaya kowa zan zo wajen ku ba. Abin da ya sa ban faɗa ba shine na fara zuwa na gani yaya welfare na ku. Maganan motoci, maganan muhalli, duka mun tattauna da shi kafin na yadda na ce bari zo in zauna da ku ɗaya bayan ɗaya. Watakila zan ɗan ji ɗaya, biyu da uku daga cikin ku, domin abin da za a faɗa daban, watakila abin da yake zuciyoyin alhazanmu daban. Saboda haka.
Mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na NDC, Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana cewa ya karɓi tawagar Igbo Elders Consultative Forum a gidansa da ke Abuja, inda suka nuna goyon baya ga tikitin jam'iyyar. A wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Kwankwaso ya ce tawagar ta nuna jin daɗi kan haɗin gwiwar da ke tsakaninsa da ɗan takarar shugaban ƙasa na NDC, Peter Obi, wanda suka bayyana a matsayin abin da ke ƙarfafa haɗin kan ƙasa. Tawagar, wadda Dr. S.N. Okeke da tsohon gwamnan Enugu, Okezie Nwodu, suka jagoranta, ta kuma yi alƙawarin tura goyon baya da ƙuri'u ga tikitin Obi Kwankwaso a kudu maso gabas da sauran sassan kudu. Wasu daga cikin al'ummar Hausawa mazauna Ibadan, babban birnin jihar Oyo, sun gudanar da zanga-zanga domin nuna rashin amincewarsu da yadda ake alaƙanta su da laifukan satar mutane da ke faruwa a jihar. Masu zanga-zangar sun ce suna rayuwa cikin zaman lafiya tare da sauran al'umma a Ibadan tsawon shekaru, suna aiki da kasuwanci cikin kwanciyar hankali, kuma ba su amince a danganta su da aikata laifukan da ba su da hannu a ciki ba. Sun bayyana cewa irin wannan zargi na iya haifar da barazana ga zaman lafiya da haɗin kai tsakanin ƙabilu a jihar, inda suka yi kira ga hukumomin tsaro da kafafen yaɗa labarai da su yi taka-tsantsan wajen yaɗa rahotanni. Haka kuma sun buƙaci gwamnati da jami'an tsaro da su yi bincike Da su binciki masu aikata laifukan satar mutane tare da hukunta su, maimakon ɗora laifi kan wata ƙabila ko al'umma gaba ɗaya. Masu zanga-zangar sun jaddada cewa suna goyon bayan duk wani yunƙuri na yaƙi da rashin tsaro, amma ba za su amince da nuna wariya ko ɗora musu laifi na gama-gari ba.